Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 71. Da sallama suka shigo su biyu ne, da ɗayan malamin da su Abi suka fara kawowa da kuma wani wanda da gani shine ainihin mai ba da maganin. Don suna shigowa ya ce, "Kayya, ku sake shi, ai duk abin da zai yi ba zai iya cutar da shi ba, saboda wannan hayaƙin da ya sheƙe shi ya zama tamkar kariya ne a jikin ɗanku." Ya zauna yana cewa, "A kawo min ruwan Zamzam ɗin nan da kofi." Ana kawowa, ya jima yana addu'a a ciki, yana gamawa ya miƙe ya isa gaban Yarima. Ya yi bismillah sannan ya watsa masa, ya kuma kama bakinsa ya ɗura masa wani. Nan da nan Yarima ya hau nishi yana fizge-fizge da buge-buge, ƙarfi ya sanya ya kada mutanen da suka danne shi. Ya miƙe sai malamin ya ce, "Ina za ka? Koma ka zauna. Sai ka faɗa min wanda ya turo ka." Yana kaiwa nan ya ɗibi wani ya watsa masa yana cewa, "Yi magana mana." Ba musu ya koma ya zauna, ya dukar da kansa ƙasa sannan ya yi shiru. Malamin ya ƙara zuba masa wani yana cewa, "Ba za ka yi magana ba kenan? Ka daina ƙona ni. Na ce zan yi magana ko? To yi, ai duk muna sauraron ka," cewar malamin. Malamin ya hau karatu tare da fara bismillah, cikin ikon Allah ya fara ihu yana cewa, "Zan faɗa muku amma da sharaɗi." "Sharaɗin me kuma? Mu za ka ba mu sharaɗi?" Ya ƙara buɗe murya yana karatun da yake yi, sai Yarima ya hau ihu yana cewa, "Zan faɗa muku." "Za ka faɗa, kuma idan ka gama faɗa, za ka fita a jikin shi, ka koma wajen wanda ya aiko ka." Bai Musa ba, shiru ya yi da alama ya ji azaba ya ce, "Wata mata ce ta turo ni na raɓa tsakanin Umar da Safiya." "Me sunanta?" "Ban san sunanta ba, amma cikin gidan nan take. Ku yi haƙuri, yanzu maganar da nake, bokan da ya turo ni ya mutu da jimawa, ban san inda zan je ba. Mu wannan ba matsalar mu ba ce. Da can a ina kake rayuwarka? Ka fita ka bashi guri ya sha iska da matarsa, kuma kar ka kuskura ka dawo. Ciwon da aka sanya wa mai martaba fa?" "Ni ne duk na wannan aikin." "To ka cire masa. Me yasa kuke wa bil'adama mugunta ne? Ko don su ba sa ganin ku? Ka fita ko na ƙona ka yanzu yanzun nan. Ni ma ba imani gare ni ba in dai a kanku ne." Umar ya ihu ya ihu sannan ya koma ya kwanta. Jim kaɗan ya tashi ya yi miƙa, ya yi wata irin hamma mai ƙarfi sannan ya yi atishawa. Ya koma ya kwanta idanuwansa suna lumshe. An jera masa sannu ya fi so a ƙirga. A hankali ya buɗe idonsa ya samu kowa sun yi cirko-cirko suna zuba masa ido. Abin da ya fara fitowa daga bakinsa shine, "Abba, Abu, ina Sofiya? Ku kai ni inda take na faɗa mata. Ita ce yarinyar da na jima ina nema." "Alhamdulillah," cewar mai martaba. Yayin da malamin ya ce, "Sannu ɗan nan, me matsayin mai ɗakinka a wajenka yanzu?" Umar ya ce, "Matata ce, kuma ina son ta na haƙiƙa." Mami har da dariya don sam Yarima baya jin kunyar kowa inda akan Sofiya ne. "Na ji raɗe-raɗin cewa ka jima da sakin ta Yarima har ka tafi ƙaro ilimi Amurka." "Tabbas na je ƙaro ilimi, amma ban saki matata ba Abba. Wallahi ina son ta, ta yaya zan sake ta? Hasali ma ina ta shirye-shiryen tafiya da ita ne. Sai kuma na tsinci kaina da tafiya ba tare da ita ba. Na jima ina mamakin yadda na tafi ban ɗauke ta mun tafi tare ba, kamar yadda na saba faɗa." "To Allah ya kyauta," cewar mai martaba. Mami kuma ta ce, "Sannu Moha, ɗauko shi mu je ciki ya yi wanka ya ci abinci." Sauran dakarun kuma suka tashi suka fita bayan hayaniya ta lafa. Sai mai martaba suka raka malamin da ƙaninsa harabar masarauta. Suka musu 19 ta arziki sannan suka sallame su don a ranar ma za su koma Kaduna. Gimbiya ba ta da aiki sai na karɓar magani, ita ta karɓi magungunan da Yarima zai yi amfani da su. Na wanka daban, sha da wanka sai hayaƙi da kuma na shafawa.
Sai na mai martaba daban, shi ma nashi na sha ne saboda tarin da yake yi. Kwanan Yarima 2 a kwance kafin ya samu ya warware. A rana ta uku, wanda a ranar Gimbiya Fatima za ta tafi gidanta saboda yara, don babansu na ta kiran waya. Da yamma za a zo a ɗauke ta. Don haka ta sha alwashin nuna ma Yarima rigan nan. Ta tuna ranar da ta je ɗakin tana neman rigar, sama da ƙasa bata ganta ba. Sai Badi'a ta shigo tana kuka ta ce, "Ku gafarce ni, na yi abin da ban taɓa yi ba. Wallahi tun a ranar bani da kwanciyar hankali. Shi yasa yau na yanke shawarar zuwa na bada haƙuri. Ko hankalina zai kwanta. Hankalina ya ƙi kwanciya saboda na rasa wajen wa zan je na faɗa masa abin da na yi." Faɗa min Badi'a, me kika yi ne haka da ya sa kike sharɓa hawaye haka? Na kasance marainiya, ba uwa babu uba. Tun ina ƙarama kakata take bauta a gidan nan. Ban sami ‘yanci ba ko kaɗan. Sai lokacin da na samu na yi aure. Bayan na yi aure, na yi haihuwa biyu, zaman lafiya ya gagare ni tare da mijina. Yau tashin hankali, gobe fitina. Ƙarshe ma ya sake ni ba don ina so ba. Na dawo masarauta, na ci gaba da aiki a matsayin baiwa. Yarana suna tare da shi, suna fuskantar ƙalubale. Ta tsagaita ta sha majinar da take kwararowa ta hancinta, sannan ta share hawayenta sai ta ce, "Tun da Allah ya haɗa ni aiki da Safiya matar Yarima, na samu canjin rayuwa. Hankalina ya kwanta, musamman yadda Safiya ta ɗauke ni da zuciya ɗaya. Duk inda za su je tare da ni suke tafiya." Har lokacin da ƙaddara ta faɗo mata. Da akwai wata rana da Fulani Haɗejiya ta kira wani sashinta, tana cewa, "Badi'a, uwar gijiyarki ta koma ɗakinta ko? Ba tare da Yarima ya dawo ba." Na ce mata, "Eh, ina so ki shiga har sif ɗinta, ki ɗauko min kowace irin riga. In dai tata ce kuma tana sawa, to ki kawo min. Zan karɓo miki 'ya'yanki da suke gun mijinki, kuma zan ba ku muhalli da ke da 'ya'yanki." Jin kalmar 'ya'yana, a duniya babu abin da nake muradi da ya wuce 'ya'yana. Na ganni ina rayuwa da su. Ko da kuwa zan mutu a kansu, zan fita na nemo musu abinci. Sai na ga cewa tun da riga ce ba wani abu ba, bari na je na ɗauko na kawo mata. Ina ɗakin uwar gijiyata muna hira na same ta da wata abaya mai kyan launi. Tana rungume da ita. Ina gyara mata gashinta kamar na yi magana kamar kar na yi. Sai na ce, "Hajiyata, shin wannan rigar da kike ta kallonta kina shafa ta, me sirrin ne?" Badi'a, akwai wata ajiya mafi soyuwa a cikin rigar nan. Ina bala'in son wannan ajiyar. Amma idan har Yarima ya dawo gare ni, zan nuna masa wannan ajiyar insha Allah. Ba ni da burin da ya wuce wannan, saboda ƙarfafa soyayyarmu. Allah ya baki iko. Ina bayan ki gimbiyata. Amin. La, kin ji cikina na motsi. Ta yi maganar har tana sanya min hannuna saman cikin nata, muna jin motsin bebinta. Da za ta shiga wanka sai ta ce, "Taimaka ki linke min rigar nan Badi'a, ki sanya min ita cikin ƙasan wancan ƙaramin akwatin red." Ni kuma a lokacin na ƙi ajiye rigar, na tafi da ita na ɓoye. Gimbiya Fatima ta jinjina kai tana cewa, "Me yasa mutane da dama suke da son zuciya ne? Ina jinki. Sai kika kai wa Fulani rigar? Kin san da cewa duk abin da zai samu Safiya idan na asiri ne aka yi da rigar ke ce sila?" Badi'a ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Asiri dai, wallahi ban taɓa aikatawa ba. Ban ma san inda ake zuwa don yin asiri ba. Ki gafarce ni don Allah. Ban kai rigar ba. To ina jinki." Bayan na ɗauki rigar, sai na kai cikin kayana na ajiye. A wannan ranar ne iyayen Safiya suka zo kuma suka tafi da ita. Sai tsoro ya shige ni. Fulani ta yi ta yi na je wajenta, amma sai na gudu gidan Maman Ummi, matar da suka zauna da mahaifin Safiya. Na kai mata rigar, na kuma zauna a wajenta. Ban dawo ba sai yau da na ji labari wajen Maman Ummi. Ta shigo aiki jiya take ce min kun dawo. Shi ne na yanke shawarar zuwa na faɗa miki, ko za ki taimake ni. Wallahi ba ni da madafar dafawa kuma ban san ina zan dosa ba. Gimbiya Fatima ta ce, "Yanzu dai ba wannan ba. Rigar ta fi muhimmanci. Ina rigar?"
Badi'a ta fito da rigar daga cikin hijabin da ta sanya tana cewa, "Wallahi ban kai ba, Allah kuma ban cire komai da yake cikin aljihun rigar ba." Gimbiya Fatima ta amsa. Daidai lokacin Uthman ya shigo yana cewa, "Adda, ana ta neman ki fa," ya faɗa yana kallon Badi'a wadda jikinta yake ta kyarma. Yayin da Gimbiya Fatima tana ta duba aljihun rigar, ai kuwa ta ci karo da abin hangen nesa na yara wanda daga ƙasar Amurka aka siyo masa. "Adda, kamar abin wasan yayana," Uthman ya tambaya yana matsowa tab da ita. Gimbiya ta kalli ƙaramin ƙaninta ta ce, "Wannan jigo ne." "Wane irin jigo, Adda?" "Jigon soyayya, kai ƙarami ne ba za ka gane ba." Ya shafa ƙeya yana cewa, "Malaman nan sun iso, gashi Yarima Umar bai dawo ba ma." "Zai dawo, yana tafe. Yanzu dai bari na ɓoye rigar nan. Idan ya dawo, na ɗau alƙawarin zan nuna mishi." Ta kalli Badi'a sannan ta yi murmushi tana cewa, "Ayyuka ba sa kyautatuwa sai da niyya, Badi'a. Kuma duk abin da mutum ya yi niyya shi yake samu, walau mai kyau walau kuma mara kyau. Ki riƙe Allah, shi zai miki komai. Idan kin yi haƙuri, wata rana za ki sha roman haƙurin da kika yi. ‘Ya'ya kuma Allah ne ya baki su, kuma shi zai kula miki da su. Abu mafi mahimmanci a gare ki a matsayinki na uwa shine ki dage musu da addu'a, ba za su taɓa taɓewa ba." Gimbiya ta tsagaita sannan ta ci gaba da cewa, "Badi'a, ki ji tsoron Allah a ko'ina. Kar ki bari ruɗin zuciya ya kama ki. Domin kuwa su dukiya da ‘ya'ya ado ne ga rayuwar ɗan adam." Badi'a ta ce, "Na tuba ranki shi daɗe. Allah ya yafe min. Kuma insha Allah ba zan taɓa sake maimaita mugun abu ba. Na ji, amma ki kirawo min maman Ummi idan ta samu sarari kafin na koma. Kuma ki yi zamanki. Babu abin da Fulani za ta yi miki, kin ji?" Badi'a ta gyaɗa kai sannan ta tashi ta fice daga ɗakin, zuciyarta wasai, tana gode wa Allah da ya kuɓutar da ita daga faɗawa halaka. Gimbiya Fatima ta yi murmushi sannan ta dawo daga dogon tunanin da ta faɗa. Tana cewa, "Na sha alwashin ƙarfafa soyayyar ƙanina saboda ba ni da kamar shi, don kwanciyar hankalin shi da kuma kwanciyar hankalin iyayena." Daidai lokacin aka kirawo ta a waya, ta ɗaga tana cewa, "Lafiya lau, Anas." Ta tsagaita sannan ta ci gaba da cewa, "To zuwa ƙarfe 4 ai kun iso ko?" Daga cikin wayar aka ce mata, "Eh mami, sai mu tafi." Gimbiya Fatima ta ce, "Kuma ai ya kamata tun safe a ce kuna cikin garin Dutse. Na rasa me yasa kuke son tafiyar dare wallahi." Ta tsagaita sannan ta ce, "To shikenan, Allah ya kawo ku lafiya." Ta katse wayar. Ta sanya mayafin kayan da ta sanya sannan ta fita zuwa sashin Yarima Umar, sai ta ci karo da shi sanye da ƙananan kaya yana tahowa ta sashin Fulani Mami. Ta ɗan dakata, bayan ya iso ta ce, "Sadauki ba, wallahi ni kama kake min da jarumin fina-finan Hausan nan. Me ma sunan shi?" Yana murmushi ya ce, "Ali Nuhu, as usual haka kike faɗa, sai dai kuma ni bana ganin kamar da muke yi da shi, saboda na fi shi hanci." "Ka fi Ali Nuhu kyau kenan, kushe masa halitta za ka yi?" Ya yi dariya ya ce, "Ni kuma ke kika fara ai Adda, kuma ai ban kushe halittar shi ba. Kawai na faɗa abin da nake da shi, shi kuma ba shi da shi. To na ji, ga wannan." Ta sanya mishi abin hangen nesa a hannunsa, tana cewa, "Ka tuna shi?" Da mamaki ya buɗe baki yana kallon Gimbiya Fatima wacce take ta murmushi ya ce, "Adda, kamar abin da na bama." Bai ƙarasa ba kuma ya ci gaba da cewa, "Adda, ina kika samu wannan abin don Allah?" Gimbiya Fatima ta ce, "Oh, ba zan faɗa ba sai ka bani tukuici." Ya rungume abin a ƙirjinsa sannan ya sake cewa, "Don Allah Adda, faɗa min." Ta yi murmushi mai ɗauke da sauti ta ce, "A nan Safiya ta bar rigar ba tare da ta sani ba." Safiya ta ɗauki wannan abin da matuƙar muhimmancin da ba za ta iya tafiya ta bar shi a ko'ina ba. Abin da ya sanya ma ta manta, saboda ta nemi rigar sama da ƙasa ba ta samu ba shi yasa, kuma a ƙurarren lokaci iyayenta suna jiranta. Sai ba ta tsaya dubawa ba. Ta ƙarashe maganar tana cewa, "Umar, Sofiya, kai ne a cikin zuciyarta. Ina mai tabbatar maka babu wani wanda zai so ka kamar yadda Sofiya take son ka. Saboda mahimmancin son da Sofiya take maka, ka duba tsawon lokacin da aka ɗauka da ka bata wannan abun. Duk mutumin da za ka ba shi abu, ya adana shi ya ci gaba da rayuwa da shi duk inda yake yana tare da wannan abu, to wannan masoyinka ne na haƙiƙa. Sofiya tana son ka, Umar. Yarima Umar ya ce, "Na gode Adda, na gode." Kamar zai yi hawaye ya rungume ta tsam saboda baya mantawa Adda ita ce ta rene shi tun yana jariri, kamar yadda aka ba shi labari. Lokaci ɗaya suka fara girma sai aka mata aure, auren wuri aka yi mata. Amma duk da haka tana ziyartar su, su ma kuma suna zuwa inda take. A hankali take bubbuga mishi baya tana cewa, "Ya isa haka nan, ba ni da burin da ya wuce na dawo da martabar gidan nan kamar yadda take a baya. Ka je, matarka tana jiranka, kuma ka tabbatar ka dawo da ita." "Insha Allah, Adda, na miki alƙawarin da ba zan taɓa ƙin cikawa ba. Allah ya taimaka. Bari na shiga ciki na shirya. Yarana sun ɗaga min hankali fa, suna ta kewata." A gaskiya kam ya kamata a ji da yarana Adda. Bari na shiga supermarket na musu siyayya chocolate. Shi yasa a koda yaushe suke min maganar ka saboda ka ɓata su da shan chocolate. Kullum su ishe ni ina Uncle Umar. Yanzu da suka ga baka nan sai suka koma wajen yayansu Anas. Don ma shi baya wasa da yara, tsaye yake a kansu. A lallai, bari Anas ɗin ya zo, zan masa kashedi a daina zare ma 'ya'yana ido. Babu abin da Gimbiya Fatima take banda dariya, ta shiga ciki, shi kuma Yarima Umar ya jingina jikinsa jikin bishiyar da yake tsaye, a hankali ya manna abin a ƙirjinsa yana kallon reshen bishiyar lemo wanda ya sassako ya yi rumfa. A hankali ya furta, "Forever and always, my heart belongs to you, Sophia." Daga nan Yarima ya fasa shiga fada, kai tsaye motar mai martaba ya ɗauka ya nufi supermarket. Ya siya wa yaran chocolate ƙananan kwalaye sun fi 20 da biskit. Ba wani jimawa ya yi ba, ya dawo ya damƙa su ga hannun Adda, sannan ya shige ɗaki ya fara shirye-shiryen tafiyar. Uthman ne ya shigo yana cewa, "Yayana na kaina, Yaya Umar, ina zuwa kuma?" To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.